Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Vladimir Zelensky ya miƙa godiyarsa ga Amurka bisa goyon bayan da ya ce ƙasarsa ke samu a yakinta da Rasha. Babban hafsan sojin Ukraine ya je Rwanda don tattauna da shugaba Paul Kagame kan yunkurin kawo ƙarshen faɗan da ake gwabzawa a Congo. A Najeriya, hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta cika hannu da wani ɗan ƙasar Angola a filin jirgin Aminu Kano da ke birnin Kano da kulli 120 na hodar Iblis. A labaran wasanni za mu je da magoya bayan Manchester United ke jimamin kashin da suka sha a hannun Fulham a gasar FA Cup na bana.
Mu 'yan Manchester United, mu da kofi sai dai mu buɗe randa mu ɗibi ruwa mu sha. Ba lallai ne Europa mu yi abin ƙwarai ba, kuma ina tabbatar maka da cewa Manchester United a bana dai babu kofin da za ta ɗaga.
Ta kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Volodymyr Zelensky ya ƙara miƙa godiyarsa, wato godiyar ƙasar Ukraine, kan goyon bayan da take samu daga Amurka yayin da yake ƙoƙarin gyara dangantakarsa da Donald Trump bayan cacar bakin da suka yi a bayyana jama'a ranar Juma'a a fadar White House. Mr. Zelensky ya ce a cikin shekaru 3 da aka shafe ana yaƙi da Rasha, daidai da rana ɗaya ƙasarsa ba ta yi fashi nuna godiyarta ba.
Наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що
Ya ce wannan godiya ce kan yunkurin kiyaye 'yancin kai. An dai gina jaruntarmu ne a Ukraine akan abin da abokanmu suke mana don tabbatar da tsaron ƙasarmu da kuma nasu ƙasashen. Birtaniya da Faransa na ƙoƙarin ganin an shawo kan rikicin bayan gudanar da wani taro na ƙasashen Turai a birnin London. Wani ƙasar gumin shugaban 'yan daba a ƙasar Haiti ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi na cewa an kashe shi a wani babban farmaki da 'yan sanda suka kai a ranar Asabar. Jimmy Cherizier ya wallafa wani bidiyo a shafukan sada zumunta cikin 'yan sa'o'i bayan jami'an tsaron ƙasar Haiti sun bayar da rahoton cewa sun kai hari a wata unguwa da ke babban birnin ƙasar, wato Port-au-Prince.
Haiti's Prime Minister Alix Didier Fils-Aimé praised the assault.
Wakilin BBC ya ce Prime Minister Haiti Alix Didier Fils Aime ya yaba wa samamen, inda ya ce aikin wata runduna ce ta musamman da aka kaddamar cikin kwanakin nan domin magance matsalar rashin tsaro. Mr. Cherizier, wanda aka fi sani da Barbecue, ya musunta cewa an kai masa wani babban hari. 'Yan sanda a Papua New Guinea sun ce an harbe wasu masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba guda biyu a lokacin da suke ƙoƙarin shiga wani wuri da aka killace a wata mahaƙar zinari da ake takaddama a kai. A cewar 'yan sandan, jami'an dai sun mai da martani ne a lokacin da wasu gungun 'yan bindiga suka buɗe wuta a lokacin da suke ƙoƙarin kutsawa cikin mahaƙar ma'adinai ta Porgera. Gwamnatin Papua New Guinea ne da ke da kaso mafi tsoka a hannun jarin mahaƙar ma'adinan, wanda aka yi kiyasin cewa tana ɗauke da zinarin da ke da darajar biliyoyin daloli. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban hafsan sojin Uganda ya je Rwanda don tattauna da shugaba Paul Kagame yayin da samamin da 'yan tawayen M23 ke yi a gabashin Congo ke daɗa sanya fargaban barkewar tashi hankali a yankin baki ɗaya. Kwamandan sojojin ƙasar Muhoozi Kainerugaba, wanda ɗan shugaban Yoweri Museveni ne, ya ce ƙasashen biyu na da niyyar sanya hannu kan yarjejeniyar tsaro. Mayakan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da yankuna da dama a gabashin Congo, ciki har da garuruwan Goma da Bukavu a cikin makonnin nan. Ma'aikatan agaji a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce fararen hula shida ne suka mutu a lokacin da dakaran RSF suka yi lugudan wuta kan wani sansanin 'yan gudun hijira da wata kasuwa.
The RSF shells hit Abu Shuk camp and the crowded
Wakilin BBC ya ce bama RSF sun faɗa kan sansanin Abu Shuk da kuma wata kasuwar Naivasha da ke cunkushe da jama'a a garin Alfashar. An dai daɗe ana ayyana, wato an daɗe da ayyana matsananciyar yunwa a Abu Shuk da wasu sansanoni biyu a yankin. Sama da mutane miliyan 12 ne suka tsere daga gidajensu tun bayan barkewar yaƙin Sudan kusan shekaru 2 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakil kuka ji a labaran duniya, ma'aikatan agaji a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce fararen hula shida ne suka mutu a lokacin da dakarar RSF suka yi lugudan wuta a kan wani sansanin 'yan gudun hijira da kuma wata kasuwa. Al'amarin da ya faru ne a kusa da garin Alfashar, wanda mayaƙan RSF suka yi wa ƙawanya tun watan Mayun bara. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Emergency Response Room, waɗanda ke taimakawa mutanen da yaƙin ya ɗaiɗaita da abinci da magunguna, Sun ce bama-baman mayaƙan RSF sun fada sansanin Abu Shuk da kuma wata kasuwa da ke garin Alfasha da ke cike da mutane. An dai ayyana yunwa a sansanin na Abu Shuk da kuma sauran sansanoni da ke yankin. A baya-bayan ne ƙungiyar ta RSF ta sanar cewa ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da wasu 'yan siyasa da ke goyon bayanta da wasu ƙungiyoyi masu riƙe da makamai domin kafa gwamnati da za ta yi gaba da gwamnatin sojin ƙasar. Sai dai ƙasashe da dama sun soki wannan mataki, waɗanda suka hada da Masar da Saudiya, waɗanda dukkaninsu sun yi ƙoƙarin shiga tsakani ta hanyar gudanar da tattaunawar sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin. Mutane fiye da miliyan 12 ne suka tsere daga gidajensu tun bayan ɓarkewar yaƙi a ƙasar kusan shekaru 2 da suka gabata.
To gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar da ke hana sha da ta'amali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ta damƙe wani ɗan ƙasar Angola a filin jirgin Aminu Kano da ke birnin Kano da kulli 120 na hodar Iblis. Mutumin mai suna Mbala Daju Abuba mai shekaru 42 an kama shi ne a lokacin da yake shirya hawa jirgin ƙasar Masar zuwa birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. To za dai mu kawo muku wannan rahoton a nan gaba a cikin shirin. To har yanzu dai muna Najeriya, inda yanzu haka ana samun kungiyoyi da jigajigan 'yan siyasa da ke kira da gudanar da cikakken bincike kan babban zargin da wata sanata ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio akan cewa ta ki ba shi haɗin kai, shi yasa ya kama, wato yake mata bita da kulli. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga jihar Kogi ta yi wannan babban zargi ne jim kaɗan bayan da aka soma kai ruwa rana tsakaninta da Sanata Akpabio, lamarin da ya sa a yanzu majalisar dattijai ke binciken Natasha bisa zargin nuna rashin da'a. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba, in ji 'yan magana. Saboda dai daga batun canza wurin zama a zauren majalisar dattawa sai yanzu kuma batun ya wuce tunanin jama'a, saboda magana ta zama ta zargin yunƙurin lalata. Ita dai Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta nuna turjiya bayan da aka sauya mata wurin zama a zauren majalisar dattijai, inda ta yi zargin cewa matakin na da nufin rufe mata baki kuma a kawo mata cikas a wajen gudanar da aikinta. Saboda irin ƙurar da ta tayar, sai majalisar da ta yanke shawarar cewa sanatar ta jihar Kogi ta bayyana a gaban kwamitin ɗa'a domin ta kare kanta. Kafin lokacin bayyana gaban kwamitin, sai Sanata Natasha ta je gidan talabijin na Arise, inda ta yi zargin cewa shugaban majalisar da ta Godswill Akpabio ya neme ta da lalata kuma bata bashi haɗin kai ba. Shine abin da ya janyo ya sa mata ƙahon zuƙa har aka canza mata wurin zama. Baya ga wannan hirar da ta tayar da ƙura a Najeriya, Sanata Natasha kuma ta maka shugaban majalisar dattawan a gaban kuliya, inda take neman diyya saboda zargin ɓata mata suna. Ana haka ne kuma sai mai ɗakin Sanata Akpabiyan ita ma ta fito fili ta kare mijinta, inda ta yi watsi da zargin cin zarafi da Sanata Natasha ta yi wa mijin nata, ta kuma ce sharri ake neman ƙulla mijinta. A nasa ɓangaren, shi ma mai gidan Sanata Natasha, wanda kuma basarake ne a jihar Delta mai arzikin man fetur, ya shiga maganar, inda ya ce a baya ya taɓa jan kunnen shugaban majalisar dattawan Najeriya kan cewa ya daina shishigewa matarsa, kuma daga bisani a cewarsa Sanata Natasha ta bayyana masa cewa Sanata Akpabio bai ji wannan magana ba. A yanzu dai manyan 'yan siyasa sun shiga maganar, kamar su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon shugaban majalisar da ta Bukola Saraki, waɗanda ke cewa akwai buƙatar a gudanar da binciken babu sani ba sabo domin gaskiya ta yi halinta. Su ma masu rajin kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyin kare 'yancin mata a Najeriya ba a basu a baya ba, inda suke ganin cewa akwai haƙƙin da ya rataya a kan majalisar dattawan ƙasar na gudanar da binciken da zai warware duk wata sarƙaƙiya da ke tsakanin 'yar majalisar da kuma shugaban majalisar dattawan. Barista Hassana Maina lauya ce mai zaman kanta a Najeriya kuma shugabar ƙungiyar kare haƙƙin mata mai suna Anti-Sexual Violence Lead Supportive Initiative da ke Abuja.
Wannan zargin da ita Sanata Natasha ta yi wa shi Sanatan Akpabio abu ne da ya kamata a bincika, a yi bincike mai kyau a ga menene gaskiyan lamarin. Kuma idan za a yi wannan binciken, ya kamata a ce shi Sanatan Akpabio, tunda a kan shi aka yi wannan zargin, sai ya in ba da wuri domin a yi binciken nan a san menene gaskiyan abin da ya faru. Domin idan aka yi maganan Senate, waje ne da ya kamata a yi doka, da ya kamata a tsare jama'a.
Da ya kamata a gyara kasa, amma a ce wai ana zargin mutum, babban mutum ma, kaman wanda shi ne ake ce ɗan kasa na uku kenan ba bayan shugaban kasa da mataimakin shi. To a ce wannan babban mutum aka yi mishi wannan zargin, gaskiya abu ne da ya kamata ya duk abin da ya kamata dai a yi a gaskiyar lamarin dole ne a yi ta, domin wannan abin ba wai abin da za a kulle shi ko a yi sweeping in shi under the carpet ba.
Tun bayan zargin da Sanata Natasha ta yi kuma mijinta ya goyi bayanta, har yanzu Sanata Godswill Akpabio bai fito bayyana jama'a ya yi martani ba, sai dai matarsa da ta kare shi da kuma mataimakin mai tsawatarwa na majalisar dattawa Sanata Onyekachi Nwebonyi, wanda ya bayyana zargin a matsayin yarfan siyasa kuma ya ce sanatar na ƙoƙarin kaucewa bayyana gaban kwamitin ɗa'a ne. Abin jira dai a gani yanzu shine matakin da majalisar dattawa za ta ɗauka domin ganin cewa gaskiya ta yi halinta a daidai lokacin da wannan batun ke ƙara janyo zazzafar muhawara a kafafen sada zumunta.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu bari mu je ga rahotonmu na masu safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya, inda hukumar da ke hana sha da ta'amali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta damƙe wani ɗan ƙasar Angola a filin jirgin Aminu Kano da ke birnin Kano da kulli 120 na hodar Iblis. Mutumin mai suna Mbala Daju Abuba mai shekaru 42 an kama shi ne a lokacin da yake shirin hawa jirgin ƙasar Masar zuwa birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan mutum ya sanar da cewa a baya yana aiki ne na kai saƙon kayayyaki a Angola kafin ya tsunduma a cikin wannan fatauci na miyagun ƙwayoyi. Femi Baba Femi shine kakakin hukumar ta NDLEA, ga kuma ƙarin bayanin da ya muni game da wannan kamu da jami'an hukuma suka yi a Kano.
Arrested a 42-year-old Angolan who was about boarding an EgyptAir flight.
Binciken jami'an hukumar NDLEA a filin saukar jirage na Malam Aminu Kano ya gano cewa Dajau Abuba na ƙunshe da hodar Iblis a cikinsa. Kuma matakin bincike na gaba ya sa ya fitar da hodar har moli 120 mai nauyin giram 1829, wato kilogiram 1.5, har da ƙarin giram 329. Ya fitar da su ne cikin tsugunno bakwai ɗaya bayan ɗaya.
He expelled 120 pellets of cocaine, 1.829 kilograms.
Femi Baba Femi ya sanar da cewa a garin na Lagos hukumar ta NDLEA ta kaddamar da wani kamu a filin saukar jirage na Murtala Muhammad, inda ya ce.
We also saw that a similar attempt by an automobile spare parts dealer, that's Okeke Ebukwa Igwe.
A filin saukar jirage na Lagos, wani mai sayar da kayan motoci mai suna Okeke Ebuka Egene hukumar ta kama da kunshin hodar Iblis mai nauyin kilogiram 1 da giram 10. An saka kunshin ne a cikin wata fankar mota da ake son aikawa ƙasar Angola.
Femi Baba Femi ya sanar da cewa a Owerri a jihar Imo hukumar ta kama wata mota ɗauke da kilogram 5 har da gram 40 na kunshin hodar Iblis. Haka kuma a Tinkan da ke garin Legas ma'aikatan hukumar sun kama kumshi 128 na tabar wiwi da aka ɓoye a cikin katifa da aka fito da su daga ƙasar Canada. Kuma a lokacin wani bincike na haɗin gwiwa an gano kulli mai nauyin kilogram 63 da gram 75 da aka aiko daga Canada. An aiko wannan kumshi ne zuwa ga wani mai shekaru 47 mai suna Bamidele Joseph da kuma tuni aka kama shi. Dukan ƙoƙarin da hukumar ta NDLEA ke yi wajen bankaɗo irin waɗannan lamurra da ganin yadda take ƙoƙarin hana shigowa da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi. Lamarin ta'amali da miyagun ƙwayoyi ya ƙi ya ƙi yawa a Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kamu ƙarfe 8 saura minti 10 wato shida a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da kun ji cewa Vladimir Zelensky ya miƙa godiyarsa ga Amurka bisa goyon bayan da ya ci ƙasarsa ke samu a yakinta da Rasha. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda 'yan tawayen M23 suka shiga gabashin ƙasar tun a watan Janairu, kuma hakan ba harkokin jin kai kaɗai ya shafa ba, lamari ne da ya yi gagarumin tasiri kan shirin allurar rigakafi wato na ƙyandar biri a yankin.
Asibitoci dai na fuskantar ƙarancin kayan aikin jinya, yayin da kula da lafiyar majinyata da daƙile yaduwar sabbin cututtuka suka kasance manyan ƙalubale. Daga cikin waɗanda suka fi kamuwa da sabbin cututtuka dai akwai yara 'yan ƙasa da shekaru 17. Ga fasar rahoton wakilin BBC Makoci Okafo.
Wannan ita ce cibiyar lafiya ta Magungu don yaƙi da ƙyandar yara a Goma. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ne UNICEF ke tafiyar da shi. Lokacin da birnin ya faɗa hannun 'yan tawayen a nan, da yawa daga cikin waɗanda suka kamu da cutar sun tsere daga rukunin da suka keɓe. Sun koma cikin al'ummarsu don gudun kada su faɗa cikin tashi hankali. Dr. Umari Rofi ƙwararre ne a fannin lafiya da ke tare da UNICEF.
Après les conséquences de la guerre, le grand défi, effectivement, c'est d'avoir d'abord.
Bayan rikicin, babban ƙalubalen shine gano marasa lafiya domin duk majiyatan da muke da su sun gudu sun shige cikin al'umma. Muna buƙatar mu nemo su domin mu ci gaba da faɗakar da su domin a yi musu magani.
Sai dai ko ta hakan nema da wuya, saboda kuwa an wawashe kayayyakin da ke cikin sama da cibiyoyin lafiya 30 a cikin birnin da kewaye da kuma lalata su. Samun sabbin kayayyaki ba abu ne mai sauƙi ba. Da yawa daga cikin waɗanda suka kamu da cutar sun tsere daga rukunin da suka keɓe, sun koma cikin al'ummar su don gudun kada su fada cikin tashi hankali. Dr. Omari Ruwafi ƙwararre ne a fannin lafiya da ke tare da UNICEF.
Mais aussi, on ne peut plus amener des stocks ici parce que l'aéroport ne marche pas, par la route, c'est compliqué. Mais aussi, on ne peut plus amener des stocks ici.
Ba za mu iya kawo kayayyakin asibitin nan ba, saboda tashar jirgin ba ta aiki. Kana jigila ta hanya na da hatsari. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ci gaba da aiki cikin wannan yanayin.
Wannan ya ƙara ta'azzara yawan marasa lafiya waɗanda ke buƙatar kulawa cikin wannan al'umma da kuma a sansanonin. Sadiki Bacici Aristide ya zo nan don neman taimako.
Hii trêve ya pili nilianza ona kwanza sa vile kidole moya ndio ilianziaka kianzia mulukucha.
Na fara rashin lafiya a sansanin kuma ya fara ne daga yatsana da faratana, sannan wasu abubuwa suka fito min waɗanda suka fara fashewa a hannuna. Makwabtana sun ce na je cibiyoyin asibitin ƙyandar biri ta Mpox. Na zo cibiyar lafiyar ta Muganga tare da yarana. Dukkanmu muna da cutar, amma ana ba mu magani mai kyau. Wannan cuta da yawa mutane suna da ita, 'yan gudun hijira da mutanen da suka rasa matsugunansu. A cikin waɗannan alamomi kuma mutane da yawa suna cikin rashin lafiya.
Sakamakon rashin garkuwar jiki mai kwari, yara sun fi kamuwa da cutar ƙyandar. Dr. Samuel Muhindo ne ke kula da cibiyar lafiyar.
Après la guerre, une flambée des cas.
Bayan harin, mun sami ƙarin rahotannin cututtukan, musamman ga yara. A halin yanzu muna karɓar jarirai da yara 'yan shekara 5 na wani adadi mai yawa, kuma yara daga shekara 6 zuwa 17 cikin adadi mai yawa waɗanda ke da cutar. Muna da lokuta da dama, muna da tuɗaɗar jama'a, marasa lafiya 40 ne cibiyar za ta iya kwantarwa, amma muna da fiye da mutum 86 da aka tabbatar sun harbu da wannan cuta. Wani lokaci muna kwantar da marasa lafiya huɗu zuwa biyar akan kowane gado.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da cewa ƙyandar yara har yanzu ta zama babbar matsala da ke addabar al'ummar duniya. Ya zuwa yanzu dai ƙasashen Afirka 22 ne wannan cuta ta shafa. Sai dai ana fargabar cewa yayin da ake ci gaba da samun rikici a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, hukumomin lafiya a nan za su yi ƙoƙarin daƙile bazuwar wannan cuta mai saurin yaɗuwa.
Don gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton wakilin BBC Makoci Okafo. To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Masu sana'ar wankin fula a Najeriya na cewa a wannan lokaci ne na watan azumin Ramadana sana'ar su tafi daraja domin a lokacin ne suka fi samun ciniki a shekara. Zakariya Ibrahim, wani mai sana'ar wankin fulla da ke babban birnin tarayya na Abuja, na cewa.
Sana'a na harkar hula nake yi, wankewa nake kuma ina sayarwa. Yanzu kuɗin wankin hula kamar yadda ake yi, akwai waɗanda suke yi 1,000, akwai waɗanda suke yi 700, 500 haka. Akwai masu kawowa da kyau sosai ma kuwa. Lamarin kasuwa abu ne na Allah, wani lokaci yakan zo da yawa, wani lokaci kuma yakan zo kaɗan kaɗan dai. Lokaci akan ɗan wanke kamar 30, 50 haka dai. To in bai zo da yawa ba akan wanke 20 ɗin zuwa 30 ɗin. Kwayan yanzu lokacin ne da ake yin aikin, kowa kusan yana buƙata wanda yake amfani da hula. A rana ma za ka iya wanke 50 ɗin zuwa 100 har sama da haka ma akan wanki.
A cewar Bankin Duniya, a wannan shekara ta 2025, gwamnatin tarayyar Najeriya na ƙoƙarin samun lamuni daga bankin na kuɗin da suka kai dala biliyan ko kuma miliyar 2 da miliyan 23 daga ɓangaren gwamnatin. Cewar rahotanni, za a zuba waɗannan kuɗi ne a ɓangarorin da suka shafi.